Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu muka samu wannan labari, muka ga ya kamata mu kawo muku yunƙurin juyin mulki wato a China. Lallai wannan rahoto ya tayar wa duniya, inda aka yi ta yin maganganu a kansa a wannan lokaci, inda kafin a ga wannan abu an daɗe. Kafin mu so mu kawo muku labarin, za mu so ku yi mana share, ku mana partage ɗin wannan labari ya isa ga waɗanda ba su san menene ake ciki ba a siyasar duniya. Lallai wannan tashin hankali yau 'yan China, musamman ma shugaban ƙasar, ya fuskance shi, inda aka so a yi masa juyin mulki na kusa-kusa da shi, wanda a majiya mai ƙarfi na kusa-kusa na hannun daman shugaban ƙasa su ne suka so su yi yunƙurin juyin mulki, amma dai abin bai yiwu ba. Dama irin waɗannan abubuwan suna faruwa da na jiki-jikinka da su ake yin amfani, ko kuma su ne suke ganin kai ba ka isa ba, ko kuma su ma dai suna so su yi shugabancin nan dai su ji ya ake. Me yasa yanzu rayuwar cin amana ta yi yawa? Za ka ga ko ina cin amana. Haka abin da ya faru a Kano shi ma yanzu haka ake ɗaukarsa akan cewa Abba Kabir wato ya ci amanar Kwankwaso a jihar Kano ɗin. Lallai wannan magana ta cin amana ba tun yau aka fara yin ta ba. A garuruwa daban-daban da kuma ƙasashe irin waɗannan abubuwan ne suke faruwa. Ka tayar da mutum, shi kuma ba abin da yake so illa ya ga ya haɗe ka kai ya barka a baya, shi kuma ya yi gaba. Lallai waɗanda suka yi wato yunƙurin juyin mulki su biyu ne, gashi nan muna nuna muku shi shugaban dai a akwatin talabijin ɗinku ko kuma wayoyinku. Sunan shi Jensen da kuma Lee Jae-hee, haka sunayensu yake waɗannan. Sannan kuma an kama sojoji sama da 3,000 wanda suka goyi bayan wannan juyin mulki. Shi kansa wanda ya yi yunƙurin juyin mulki na wannan shugaban ƙasar China yanzu yana hannu. Wannan ya biyo baya ne ta ƙarƙashin ƙasa da taimakon Amerika ganin ta raunana ita kanta China. Lallai a lokacin nan China ta girgiza, ba ta taɓa zaton za a yi mata irin wannan cin amana ba. Amma kai ka san cewa akwai hukunci mai tsauri waɗanda za ta yi wa waɗannan mutanen da suka yi yunƙurin juyin mulki a wannan ƙasa. Ku biyo mu bashi, za mu kawo muku yadda labarin yake. Sannan menene ra'ayinku akan wannan yunƙurin juyin mulki da waɗannan mutane suka so su yi?